Suleiman alaihi salam an zo masa da gadon Bilqis, gashi ya gan shi a gabansa, kuma mun ji abin da ya faɗa yayin da ya ga wannan gado, wanda yake nuna mana bayan Allah a koda yaushe ba sa mancewa da Allah, suna kuma mai da al'amuran su zuwa ga Allah, suna ma gode wa Allah a dukkanin yanayinsu. Allah ya sa mu cikin masu gode masa. To sai Annabi Suleiman sai wani umarni, ƙala, sai Annabi Suleiman ya ce, nakiru laha arshaha, ku canja siffar gadon nan nata. Wannan gadon da aka kawo shi, nakiru laha, tankir, ma'ana a mai da shi wanda ba a san shi ba, shine ku canja kamanninsa da yanayinsa da hayarsa. Kamar yadda muka sani cewa mutum ai kafintoci suna yin hako gado, a ce a canja tsarin gado, ko a canja yanayin kujera, ko kuma gini a ce wannan ginin a canja yanayinsa. To haka ya ce a yi. Haka ya ce a yi wa gadon. Ma'ana da kayan alatinsa da komai, amma ɗan cancanja shi, a yi masa wani ɗan kwaskwarima, ɗan wani design da yadda yake a gani. Sai ce nanzur, ya ce za mu duba. Ya ce za mu duba mu gani, a ta hata ne za ta shirya ta gane gadonta ne? Am takuna min alladhina la yahtadun, ko tana daga cikin waɗanda ba za su shirya ba, ma'ana tana daga cikin waɗanda ba za su gane gadonta ba ne ba. Falamma ja'at, lokacin da ta zo, ita wa? Bilqis. Qila, sai aka ce da ita, a hakaza arshuk, a hakaza arshuk, a wannan, a hakaza arshuk, haka gadonki yake? A hakaza, haka gadonki yake? Ko kuma irin wannan ne gadonki? Haka gadonki yake, kuma irin wannan ne gadonki? Tambayar da aka yi mata. Ba ce da ita wannan gadonki ba ne ba. Domin ce da ita wannan gadonki ne, kaga an ba ta sata amsa kenan ko? Yawwa. A haka za, wannan gadon, haka gadonki yake? Wannan irin gadonki ne? Irin gadonki ne? Qalat, ta ce, ka annahu huwa. Ta ce, sai ka ce shi. Sai ka ce shi. Kai, wannan mata Allah wata zakai ko? Ta ce, sai ka ce shi. Wato, mamakin jawabinta, in ji malamai. Wannan shine ƙarshen kwanya, ƙarshen hankali, kuma ƙarshen jawabi. Na farko ita ta san cewa da ta taho, ta bar gadonta a ina? To ta zo ta ga wani gado, amma irin abin da aka zuba wa wannan gadon, irin abin da aka zuba wa gadonta ne. Duk da kan cewa akwai wasu 'yan canje-canje kaɗan da ta gani. A ce kai, ai, abin nan kamar shi, sai ka ce shi. To wannan magana za ta faɗa, ta sa Annabi Suleiman ya ƙara jinjina yanayin hangen nesanta da kwanyarta da ganewarta. Shi yasa sai faɗi wannan kalma. Ya ce, wa utina ilma min qabliha. An dai ba mu ilimi kafin ta. An ba mu ilimi kafin ta. Duk da wannan, kaga kamar yana kan cewa fahimtar ta ɗin nan ilimi ne. To, wa utina ilma min qabliha. An ba mu ilimi kafin ta. Kuma wa kunna muslimina. Kuma mun kasance musulmai. Ma'ana tana da daraja, amma darajarta ba ta kai wanda Allah ya ba mu ba. Tana da darajar ilimi da fahimtar abubuwa, amma mu kuma an ba mu ilimi da gane abubuwa tun kafin. Ƙololuwa kuma muna da wata babbar daraja wadda babu wani daraja ɗan adam zai samu a duniya fiye da ita. Shine ka san mahaliccinka, ka kuma miƙa masa wuya, shine ka zama musulmi. Wa kunna musulmi. Ashe wannan babbar daraja ce. To Allah, mun gode maka da kai mu musulmi. Allah kuma ka ɗauki rayuwar muna musulmi. Allah ka gadar da musulunci ga zuriyar mu. To sai ƙara cewa, wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah. Ma kanat ta'budu min dunillah, abin da ta kasance take bautawa kuma ba Allah ba. Wa saddaha, wannan shi ya kare ta gaban ta san Allah.
Wannan ya kare ta gabarin imani. Ma'ana kamar yana so ya ce, ana so a nuna mana ta ya za a yi mai irin wannan ƙwaƙwalwa, mai irin wannan fahimta, mai irin wannan gane al'amura, mai irin wannan wato sanin ya kamata, amma ba ta san Allah ba. Domin ƙarshen ƙwaƙwalwa, ƙarshen fahimta, ka san mahaliccinka ka bauta masa. Ba shi ne ƙarshen hankali. To ya ita wannan hankalinta bai kai mata wannan ba. To abin da ta mace da Allah shine abin da take bautawa ba Allah ba, shi ya katange ta gabarin imani. Tana bautawa rana. Wannan rana take bautawa ta katange ta gabarin imani. Kamar yadda mafiya yawa daga cikin halitta za ka samu akwai abin da ya hana su su gane imani. Kamar su mutanen Makka wanda ana karanta musu wannan sura, babban abin da ya katange san Allah shine waɗannan gumakan da suke bautawa. Sun kasa gane san mahaliccinsu. Sannan abu na biyu kuma, innaha kanat min qaumin kafir, kuma innaha aini annaha, domin cewa ita ta kasance daga cikin mutane kafirai. Ma'ana mutum in ya taso a gurin da ba san Allah ba, sai ya waye gari shi ma bai san Allah ɗin ba. Shi yasa ake so ita al'umma a kasance ta san ya kamata, domin duk 'ya'yanta za su taso ne a irin me wannan tarbiyya ne. Wannan shine tushe da dalilai da yasa musulunci ya tsananta wajen umarni da kyakkyawan aiki da hani ga mummunan aiki. Saboda in a cikin zamantakewa al'umma ana yin abin da ya kamata, to duk wanda ya taso zai dinga yin abin da ya ga al'ummarsa tana yi. Kuma ba a so a dinga yaɗa barna, domin ana yaɗa barna to waɗanda za su taso su ma barna za su dinga yi. Shi yasa babban abin da al'umma ya kamata ta yi wa kanta, ta tarbiyyantar da al'ummarta, shine zamantakewa al'umma, a yaɗa alheri, a yaɗa kyawawan halaye, a yaɗa ladabi, a yaɗa sanin ya kamata, a yaɗa dukkanin abu wanda yake na mutunci, wanda Allah yake so, a yaɗa wannan a cikin al'umma. To duk wanda ya taso, irin abin da ya gani a cikin al'ummarsa shi ma nan zai tafi. Sannan kuma duk abin da yake batsala ne, duk abin da yake rashin mutunci ne, duk abin da yake Allah baya so, duk abin da yake rusa ɗan adam ne, duk abin da yake lalata ɗabi'u ne, to a dinga kau da shi ga al'umma. Saboda me? Saboda wanda ya taso bai ma san wannan balantana ya yi. Kuma ba zai yi ba, saboda ya san in yayin zai zama mai, zai zama baƙo. Amma idan mutum ya ga ana yin munkari, to shi ma zai yi munkari ne kuma bai zama baƙo ba. To amma in yi munkari ya zama me? Ya zama baƙo. Saboda haka ɗan adam kuma baya zama daban a cikin al'ummarsa. To wannan shine tasirin zama kenan a cikin al'umma wanda yake bai san Allah ba. Sai shi innaha kanat min qaumin kafirin. Abu na biyu kuma shine ta kasance daga cikin jama'a wanda suke bi san Allah ba, kafirai. Qila laha udkhulus sarh. Qila, sai aka ce da ita, ita wa? Bilkisu. Udkhulus sarh, ki shigo fada, ki shigo wani gini da aka yi. Wannan yana nuna maka cewa bayan wannan gani da aka yi da ita, akwai kuma wani guri na musamman waɗanda suke zuwa gidajen masu mulki za su san irin wannan. Shine idan an gana, ana so kuma a shiga wani ɗaki ko a shiga wani guri na musamman, to bayan inda aka yi gani to sai a dawo. To bayan an zo sai aka ce ta taho, ma'ana aka buɗe mata wani guri aka ce ta shiga. To falamma ra'atuhu, lokacin da ta ga gurin da aka ce ta shiga, hasibatuhu lujjatan, sai ta ɗauka cewa wato wani ruwa ne mai ɗan zurfi. Domin da ta ga wajen aka ce ta shigo, sai ta ga irin kamar ruwa ina gudana ta ƙasa, ina kai kawo. Ashe ƙarau ne wanda yake ya gogu. Ka san ana samun haka. Ani na taɓa ganin wannan. Na taɓa ganin wannan ko ina san a Saudiya ne, wato wani alhaji ya zo irin gilas na ƙofa ɗin na wanda to ya gogu. Ka inda kake ganin na ko kawai sai bai san gilashi ba ne ba. Sai ka ji gab ya saboda me? Saboda goguwar da ya yi. Ba za ma ka gane gilashi ba ne saboda haskensa. To irin wannan ne, ina tunanin shi Jalam Subhanahu ma, wato gilashi ne wanda yake wato ƙarau ne mai ƙarfi gogagge, wanda gashi da nauyi, to mun wuri ne wanda za a taka shi haka.
Irin domin ka san ai ba karo ne irin na ɗan gari wannan ana taka zai fashe. Wato irin ƙari, wato gilas ne mai kauri gogagge wanda za ka taka shi kamar kana kan siminti. To kai ko Annabi Sulaiman alaihi salam. To shi irin lokacin da ta zo sai ta ɗauka cewa a ai ruwa ne. Saboda haka wa kashafat an saqaiha, sai ta yaye ƙaurinta, ma'ana sai ta ɗan janye tufafinta domin kada ruwa ya jika ta. Domin saboda gogewar gilashi ba ta iya gane gilashi ba ne ba. Kaga nan za ka san cewa ilimin, ka san wanda yake bai saba ganin kayan alatu ba, shine ya gwada sai ya kasa ganewa. Amma ga duk sarautarta da sanin abin da ta sani, amma wannan abin ba ta san irin wannan fadar ba. Ba san irin wannan ba. To kashafat an sa ita yaye ƙaurin nata don kada ruwa ya jiƙa ta. Tana yayewa, ƙala, sai Annabi Sulaiman ce da ita, innahu sarhun mumarradun min qawarir. Sai a'a, sai ce ai gini ne, fada ce. Wato fada ce aka gina mumarradun min qawarir, da aka gina ta da aka mulmule ta da ƙarau. Da ƙarau, za ka ba ruwa ba, wannan ruwan ba za ki jike ba. Ki saki abin da nake ki taho. Tana ganin wannan, ta san an gama da ita. An gama da ita. Sai ce inna, wasu masu suna ta magana, wasu za ga a nan, wasu masu tafsirai ko tarihi suna yawan bayani kamar dalilin da ya sa aka yi mata irin wannan, cewa kawai dama Annabi Sulaiman ya yi ne kawai, an gina wannan gurin ne dama saboda a ja hankalinta, ko ko akwai wani dalili, ko kuma ana so ne a ga irin tawazu'unta. Wasu akwai wanda ma suke cewa ma wai an ce da yake ana magana cewa ita ma kyakkyawa ce, Allah ya mata kyan sura, wanda har suke cewa ma wai aljana ce. Tana inda za a gane aljana ce, a ƙaurinta akwai wani alama na aljana. Haka za ga malaman kissa suke kawowa, amma ba magana ce wadda ta zo a cikin littafin Allah ko hadisin manzon Allah ba. Amma kuma wanda zai yi nisa akan irin wannan. Kuma yana iya kasancewa Annabi Suleiman al'adar su irin ta sarakuna. Ka san al'ada irin ta sarakuna, ana so a ga tawazu'unta. Ka san wani sarkin ne ba zai cire ba, za ta cire ba. Ko haka za ta shigo. Ai mun sai sarakuna suke ko? Tunda ka san ko na ana faɗa ko? An ce in sarki ya zo ba sai sunkuye ba, ba zai sunkuya ba. Kowa ya san, musamman mu nan ƙasar Hausa, mun san muna da tarihinmu. Ba sai na ba da tarihin ba. A sarakunan mu akwai tarihi irin waɗannan. Cewa zamanin sarki wane an yi shimfiɗa kaza, ya zo da takalminsa ya wuce. Duk ba sai yi wannan bayanin ba. To an la'alla irin wannan jarrabawa yake so ya mata, yanda yaya take ji da mulkinta. To sai aka yi mata irin wannan. Cewa wani mai mulkin ba zai tsaya ina wani naɗe jikinsa ba. Sarakuna ba suka irin wannan ba. In ba nace sarakuna, ba na nufin irin wayannan na zamani, shugaban ƙasa, gwamna, irin wayannan. A'a, wannan ai ba su iya sarauta ba. Sarakuna wanda aka sani, kamar inda fada Kano sauransu, nan ake mulki irin na da. An gane? So irin wannan mulkin ba za ka sarki wai ya ɗan kakkame haka ba, ko ya yi abin nan, ba za a gani ba. An gane ko? Amma irin wayannan na gwamnati za a ga ma wani ma har ma ƙwallo yake bugawa. Su na ba za su yi ba. To irin wannan, la'alla irin wannan jarabawan ne, ya ga yaya take ji da mulki, ya tawazu'unta. Sai tana ita mai tawazu'u ce. Sai ta yaye dan kar ta jike. Girman kai bai sa ta ce bari ta shiga haka ba. La'alla kuma wannan zai fi zama daidai. Allah ta'ala a'lam. Wa kashafat an saqaiha, qala innahu sarhun mumarradun min qawarir. Sai ai wato gini ne ko fada ce da aka yi ta daga gogaggen manyan ƙarafa, manyan ƙarau. Qalat, sai ta ce, rabbi, ya Ubangiji, inni zalamtu nafsi. Na zalunci kaina. Wa aslamtu ma'a Sulaiman. Na miƙa wuya, na miƙa kaina ga Sulaiman, lillahi, ga Allah, rabbil alamin, ubangijin talikai. Allahu akbar. A nan farko sai ta wani abu da ake cewa takhliya Da kuma tahliya. Ai idan kana so ka zama mutumin kirki, ka samu tahliya, ka samu tahliya. Tahliya shine kuɓuta da miyagun ɗabi'u. Tahliya kuma ado da kyawawan ɗabi'u. Shine at-takhalli rabuwa, at-tahalli kuma yin ado. Mana shine at-takhalli anil raza'il, at-tahalli kuma anil mahasin. Mana sai ta tahliya, aslamtu ma'a inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina da na kasance nake ina ta bauta wani wanda yake ba Allah ba. To ga wannan ko ta riga ta yi tahliya, ta tuba ga abin da ta yi a baya. Ta ce kuma wa aslamtu, sai ta yi ado kuma da musulunci lillahi rabbil alamin, da Allah wanda yake ubangijin talikai. To da ka ce ta ba Annabi Suleiman, ta ga cewa lalle wannan bawan Allah, wannan mutumin kirki ne. Irin wannan ƙarfi na mulki nasa, amma bai gushe ba yana cewa shi bawan Allah ne. Irin wannan ƙarfi na mulki nasa, amma shi bawan Allah ne. Kuma ta gane cewa wannan abu ta gani ga Annabi Suleiman abu ne wanda yake ya ɗari sarauta, lalle akwai annabta a ciki. Wani abu ne yake ja ta ga irin wannan, ko lamarin wannan gadon, ta san akwai annabta a ciki. Lamarin wannan gadon da aka ɗauko shi, ta san abu ne lalle wannan yana tare da Ubangiji wanda yake mai iko mai komai. Ko ɗauko gadon nan ma ya isa haka. To wannan kuwa ba kawai sarki ba ne ba, annabin Allah ne. Babban manufa, Musa alaihi salam ya riki wannan abu da ya yi ga wannan ita don nuna mata girman mulki, ya tabbatar mata cewa abin da ake kira ta miƙa wuya, kuma ta gani, ta ga mulki mai ƙarfi, ta ga kuma matsayi da ƙasaita, kuma ta gano al'amarin wannan bawan Allah da ya miƙa al'amari zuwa ga Allah, sai ta abin nan. Wannan ina wannan kissa kamar jan hankali ce ga su mutanen Makka akan cewa su miƙa wuya su bauta wa Allah wanda yake ubangijin talikai. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.